Walwalar
Amin wa alaikum salam.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai.
‘Yar auta
Ana ji na ƙoshi.
Eh, ina jin sallama ka na gane muryar.
Ai ni dama in na tuna ki duk yunwar da nake ji shikenan sai in ji na ƙoshi.
Walwalar
Allah!
Kin san kuma wani abu?
Yanzu ko da a ce kwana biyu baka ci komai ban ka tuna ni ke ne ka ji ka ƙoshi.
A ba wa yake zancen kwana biyu, ai ko shekara da shekaru zan yi in dai zan tuna ki to zan ji na ƙoshi. Kin ji sai na daɗa jin na ƙoshi saboda wannan ɗan tarin da kika yi kawai.
Ka ƙoshi kuma.
Ai ba magana. Kuma kin san wani abu? Idan ina jin ƙishirwa in na tuna da sunanki sai in ji kawai ƙishirwa ta kushi.
‘Yar auta
Har da kishirwa?
I mana.
Lallai so ne.
Kuma sannan kin san wani abu? Na yi mafarki an yi zaɓen sarauniyar kyau ta duniya.
Walwalar
Ce.
Ai dama na faɗa.
I mana.
Insha Allahu kuwa.
Yawa. To yanzu abin da za a yi. Sai a faɗa wa manya
auta gwanin tattayo
Ba saura sati ɗaya ba.
zan zo. Sati ɗaya ya rage.
Sati ɗaya ya rage.
Sai ki tunatar da su.
To tsaya in gaya maka.
To,
Ka gaya min kalmominka. Ni ban gaya ma nawa ba.
to faɗa min naki.
Dan Allah dan Annabi.
Eh,
Idan da aka ce yau na shigo gidanka, an ɗaura aure ina cikin gidanka.
eh, eh,
Dan Allah dan Annabi, mai zaman lafiya da kai.
eh. A
Saboda tsaya ka ji, duk radda na ji, da kana can fa duk abin da ya ɓata ma rai a zuciyata nake yi. Kuma ko kwanan nan ai ranka ya ɓaɓɓaci da yawa.
iri-iri.
So ne da ƙauna.
Gaskiya muna. Kin san ina cizon nan da cinnaka ya miki shekaran jiya?
Eh, ban gaya ma.
Kin ga ai baki gaya mun ba. Amma sai da na je aka yi mun allura a nan.
To, su duk soyayya ne ai.
Eh, eh,
Soyayya ne. Ai yanda kaga uwa tana son ɗanta.
eh,
Ka san in yayi kuka ita ce, in yayi kashi ita ce, in ruwa ita ce, yunwa ita.
eh, eh, komai.
To haka ni ma zan maida.
Eh. Allahu akbar. Kai, ki ce na zama ɗan lele.
Eh, kuma na ƙagara daman a yi auren nan.
Ko?
Allah na ƙagara don na gaji da zaman gida.
Ai na ji ki a kin ga ba dan ma fa dan ba, ai da kawai daga nan ma kawai sa biyo baya.
Wallahi da na ji daɗi. Eh, mai gida na kenan.
To ai shi kenan.
Kuma ba zan taɓa faɗin sunanka ba har abada sai dai in rinƙa ce ma mai gidana.
Yawa, ai dama in soyayya ta soyayya, ai ba a iya faɗar suna.
Eh, gaskiya ne.
Eh, yawa.
To, zan gaya musu komai.
To shi kenan.
Yawwa. Su kuma 'yan matan zan turo su su anshi kayan da za a yi.
Yawa. To babu matsala. To ai baki mun kallon soyayya ba. Bye bye.
Bye.
Tata. Good night.
Bye.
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 Tata.
Allah sarki.
I love you.
Ni ba haka.
I love you.
Ni ba haka.
I love you.
Ni ba haka. Ai can, ai can. Da. Shi kenan. Zai kule, zai kule. Ya kule.
Walwalar
Zan koma gida. Har na ji daɗi na ji garin.
Kai da mai ranka aure kunniya. Yar auta gwanin tattayo zaɓe soyayyar ku kunyo dacewa. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
jarabta ne. Duk tsanani
Alhaji Sannu.
Yawwa sannu.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Yawwa sannu ko.
Ka gane ni?
Na gane ka.
Ai, ni ne abokin ƙanin baban nan taka Alhaji Isa?
Eh.
Yawwa, to yanzu abin da yake tafe da ni da Allah, rancen kuɗi nake so. Kafin kwana 2 idan Allah ya bayar sai in biya ka.
Gaskiya ba zai yi ba baba. Kai yanzu baba yanda kake ɗin nan a haka waye ya ɗauki kuɗi ya baka? Ai babu mai ɗaukar kuɗi ya baka a wannan lokacin. Kai ba kalli yanda kake ba. Da mata kai a baka sadaka sai a ɗauka a baka, amma zai ɗauki rance ya baka?
Ai ko mutuwa ne, ina da iyayen gidana, maji daɗin bade da mai bade, ko mutuwa ne za su biya mu.
Ko biyar ba zan ɗauka na baka ba, dan na san kuɗi na ba fita za su yi ba idan na ɗauka na baka. Ka je kawai idan za su baka su sai su baka, amma ni ko ƙwandala ba zan ɗauka na baka ba.
Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai
Da aiki sai ku taimaka wa mutum ya taimaka ya baku, ya taimaka ya baku. Ku ba ku san da yanda mutum ya yi samu kuɗi ba. Ku ringa cewa ya baku, ka je can wajen su su baka. Tun da kai wannan ɗin nan gashi nan kullum jiya yau ka zama ga baki ɗaya sai a hankali.
Ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai.
Wani irin sakarci za a zo a ajiye wasu kayayyaki a kan hanya mutum da mai zai ci? Wani wace irin masifa ce?
Mai gida, sannu da zuwa. Me ya faru haka? Me ya zafi?
Sanda zuwan me?
To, na ga ka shigo kuma ka zo kayan da na aje he farar da su kai.
To wannan wani irin bala'i ne? Na fita a masifa na dawo a bala'i kuma in shigo cikin gida in tsaya a jaza'i.
Ni kaga ba masifa a cikin gidan nan mai gida. Lafiya lau muke zaune da kai daga dawowarka za ka wuce a kai. Allah ya baka haƙuri.
Yau wato na haƙura, ɗauko min abinci.
To dawo nan ka zauna. A ranar za ka zauna.
Ba komai. Wannan wani irin bala'i ne? Wallahi duk in aka matsa mu sai na tattara ina inawa.
Gashi.
Sarki. Irin wannan ƙoƙari haka. Ai soyayyar nan tamu tana nan daren da ƙau. Wani irin rashin kirki ne? Me haka? Na dawo ina jin yunwa na ce ki kawo abinci sai ki kawo min farantai. Ga su a rufe amma ba komai. Wannan manjan na menene?
Mai gida, daga maƙota ne aka kawo min ɗan wake. Shi ne da na gama cinyewa na manta ban siɗa kwanonin ba. Mai gida me ka bari, me ka kawo a dafa? Ba komai a cikin gidan nan, ba shinkafa, ba gero, ba dawa, ba kuɗin cefane, ba komai haka ka fita. Kuma yanzu ka da aka ce in baka abinci, da jikina zan yi abincin?
To amma ya za a kawo ɗan wake sai ki cinye abinci, ni ba ki rage min nawa ba.
Ni a gida nake a zaune ban san abin da ka je ka ci a waje ba. Ba dole in ci ba, zan zauna da yunwa in ta jiran ka ne?
Ina rashin mutunci ya yi yawa.
Mai gida. Eh, mai gida kenan. Bari in ma tambaya. Lokacin kafin ka aure ni, akwai ranar da ka taɓa zuwa zance gurina, ka ce mini ko da ka shekara 2 baka ci komai ba, idan ka gani ya ka ji ka ƙoshi, yanzu baka ƙoshi ba da ka gani.
Yawwa, to ai na gane. Ai wannan dai a cikin shika-shikan soyayya ne da mustahaban soyayya da kuma ƙara'i da ake yi na soyayya. To kuma yanzu ai an riga an dawo ana zama na gida, kuma ya za a ɗauko wannan zancen a da ke mahaukaciyar ina ce.
Duk abin da za ka gaya mun duk cikin so ne, babu komai ba damuwa, amma ka je ka kawo abin da za a dafa a ci a gidan nan. Mai gida, mai gida, I love you. I love you, mai gida na, I love you. Mwah, mwah, mwah.
I hate you.
Me?
I hate you.
Me haka ɗin?
I hate you.
I love, wallahi ba zan taɓa fata ce maka I love you ba.
Ni kuma ba zan daina ce miki I hate you ba, tunda za ki bar ni da yunwa.
Kai ka bar kanka da yunwa, ba ni na bar ka da yunwa ba.
To wallahi bari ki ji. In kika neme ni kika rasa, to ki tafi bade, za ki same ni ina can wajen mai bade.
Ni ban ma san hit you din ba, ni ne ake dafa.
In na dafa ki kya ji labari.
Sai gida lokacin da zai aure ni ba irin karambanin da bai gaya min ba. Idan na ganki menene koshi nake, yanzu gahi nan bai kawo abincin ba, an dafa kuma an bashi, yanzu gahi nan sai zuciya aiki. In dai haka ake aure, Allah ya
Tsanani na tare da sauƙi, ka sa a rai komai zai daidai.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.